Hello, beautiful people. Good evening to you all. My name is Ma'azam Khalil Aibi Babalola. Hope kowanne yana cikin koshin lafiya. Ku bani yi dariya tukun magana. Wato yanzu ku kun cire aure a lamarin, kun tattara kayanku daga babban manzo. Kun tara shi a Ghana Must Go, kun tafi da shi ko? Sai a yi soyayya da ku, a je a yi aure da wasu. Ku kuma abin har burge ku yake yi. Ku yi ta soyayya, ku yi ta soyayya, ku yi ta soyayya, ku yi ta soyayya, sai an zo mu zo an zo saka kati, sai muga katin wata sunan wata ne daban akai. Ku ba matan aure ba ne, ku ba za a iya auren ku aje ku a gida ba kenan. Ba za ku ma kanku faɗa ba, ku yan titi ne. Kun zama tambadaddu, kuna industry nan tare, ana soyayyan nan tare. Da daɗinta da menene, an gama zaga wurare da ku. Kin gama bashi duka style ɗin da kika iya bayarwa a duniya. Amma ke ba na aure ba ne, na aure tana nan a gefe. Na san an ce zato zunubi ne, ko ya zamto zahirin gaskiya. Ba mu san wani irin soyayya kuke yi ba, amma kuma soyayyan ku na inda ce na Allah da Annabi ne, anya da ya kai ga aure. Amma lamarin ku yana damuna sosai, kuma abubuwan suna bani mamaki da tausayi. Yanzu shikenan kun gama makalkala kafa, sai a ture ku. Ku yanzu ba za ku ma kanku faɗa ba. Abin tausayi ne wannan wallahi, ba ma abin dariya ba ne. Ba ku zauna ku ma kanku faɗa ba. Ku kenan ba za ku yi aure ba a rayuwanku. Sai dai yawon titi titi daban-daban, sai tambatsewa iri-iri. Sai dai su yi ta soyayya da ku haka su bar ku, su je su aure wasu wanda ba 'yan industry ba ne. Ku anya suna son ku? Anya suna kishin ku? Kai, gaskiya an yi asara wallahi tallahi ba kuma kanku faɗa ba.